Satar Fita, littafi na 20. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabin mu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Satar Fita. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda zuciyarta, amma yanzu gashi an ce ya shiga koma. Koma, koma. Ta dinga maimaitawa sosai har sai da ma daɗinta ya fito. Da lallami dai suka koma gida ba tare da sun samu ganin wannan bawan Allah ba. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata ni da ku. To bayan mun ɗauki lokaci har watanni 5 a cikin labarin. Ummi, har yanzu ya sa bai dawo ba wai? Na so a ce yana nan ya ga bebinsa. Kin san me ya ce min wai kwanaki? Gyaɗa kai ummin ta yi a sanye, Hindatu ta ce cewa yayi idan ma muka haifi baby girl sunan ki za a saka, idan kuma namiji ne sai a sa sunansa. Ni kuma ummi a lokacin sai na ce ba zan haihu da shi ba saboda ba na son shi. Amma ummi, wallahi yanzu ina son ya Sa'ad, ina son mijina, ina so ya dawo ya ga 'ya'yanmu kuma ma ya ɗauki. Rungumo ta ummin ta yi cikin tausayawa da lallashi tana ba ta haƙuri. Watanni 2 suka sake shuɗewa, agogo ya nuna ƙarfe 5:50 na asuba. A zaune Hindatu ta yi sallah saboda tun jiya take jin azaba, gashi har yanzu bai daina mata azaba ba. Kasa miƙewa ta yi yanzu sai kuka da take yi ƙasa-ƙasa. Tun tana daurewa har ta fara ihu, da gudu ummin ta shigo ɗakin. Hindatu, naƙuda kike yi ne wai? Ganin babu amsa ya sa ummin ta kira masu aiki suka taimaka wajen saka Hindatu a mota. Ita da Abba ne ma suka kai Hindatun asibiti. Da sauri doctors ɗin nan suka sa amshe ta. Kusan awa 3 ana abu ɗaya, Hindatu haihuwa ta ƙi zuwa. Kowa ya hallara a asibiti banda Umma da Baffa. Doctor ɗin ne ma ya fito a gaggauce, da sauri suka yi kansa suna tambayar ya Hindatun take. A jin zuciya yayi ya ce tana nan har yanzu ma bata sauka ba, amma tana ta kiran sunan Umma da Baffa. Idan suna nan dan Allah ya kamata su je. Doctor, lafiya dai ko? Ummi ta tambaya jikinta a sanyaye. Karki damu Hajiya, ku dai ku tabbata kun kira su. Daga haka ya koma ciki. Alhaji, ya kamata mu je, na san Hindatu ta aikata kuskure babba, amma a yanzu tana matuƙar buƙatar mu. Alhaji, ka san yanzu Hindatu tana tsakanin duniya da lahira ne, ya kamata mu je mu ganta Alhaji. Umman ta faɗa cikin cewa bayan da babba yayya haka ya ja Umma suka tafi. Sama sama suka gaisa da mutane kafin suka shiga. Sautin ihu Hindatu da salatin ta ne kawai yake tashi a ɗaki. Da sauri Umman ta ƙarasa ta tallafa tana kiran sunanta tana rarrashinta da ƙyar Hindatun. Da ƙyar Hindatun ta iya cewa Umma na. Ƙara damƙe hannuwanta Umma ta yi cikin azaba take cewa Umma, ke ma haka kika sha wuya da kika haife ni, ashe haka haihuwa take? Umma, ki yafe min, wallahi duk wanda bai bi iyayensa ba ya taɓe. Umma, mutuwa zan yi, ba zan iya haifar bebin nan ba, ki yafe min. Baffa, na roƙe ka ku yafe min. Da ƙyar Umman ta iya controlling ɗin kanta ta riƙo Hindatun da kyau ta ce za ki iya Hindatu, duk macen da kika ganta da 'ya'ya haka take haifar su, ki yi ta salati za ki haihu, ki yi addu'a kin ji? Wata gigitacciyar ƙara Hindatun ta sake cikin sauri doctor ya sallame su Umma ya koma aikinsa. Tsammanin su haihuwa ce ta zo, kusan awa guda doctor ya fito. Kansa suka yi da tambayoyi, da ƙyar dai ya samu suka natsu, sannan ya ce har yanzu bata haihu ba. Haihuwa ta zo gadan-gadan sai aka samu wata matsala. Cikin firgici suka ce matsala? Wata matsala kenan doctor? Hajiya, matsala da aka samu shine ɗan ya juya kuma ya yi sama sosai, ya zama dole a juyo shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umman ta ce dan ba ta mantawa irin wannan matsala da ta samu kenan lokacin da za ta haifi Hindatu. Matsalar da ta taɓa mata mahaifa shi yasa ma bata sake haihuwa ba tunda ta haifi Hindatu. Shiru doctor ɗin yayi sannan ya ci gaba da cewa a gaskiya akwai raɗaɗi mai tsanani da za ta fuskanta. Addu'a ce kawai za ta fiddo ta. Idan kuma har bata samu ta haihu ba, ya zama dole a yi mata operation. Survival percentage ɗinta 50 a cikin 50. Bugun zuciyoyinsu ne ya ƙaru, Umma ta fara ƙoƙarin zubewa a katarota. Umma ce ta ba wa doctor ɗin go ahead, iya azaba Hindatu ta sha don kusan awa 3 aka kwasa ana ƙoƙarin juyo da baby amma abu ya cutura. Masu raunin zuciya an fara kuka, masu dukiya idanuwansu ya yi jajir, kowa ka gan shi kaga tashin hankali. Doctor ɗin ne ma ya sake fitowa suka yi kansa. Shi ma cikin raunin murya ya ce bebin ya fara fitowa ne? Washe baki suka fara yi, doctor ya girgiza kai cikin jimami ya ce amma fa ƙafafuwansa Ya ilahi, zo ku ga tashin hankali. Hajiya, ku yi haƙuri, we try our level best, amma abun da ya faru kenan. Yanzu ya zama dole ku zaɓa ko ɗan ko uwar. A razane suka ɗago suka kalle shi, kamar mintuna 2 suka ɗauka domin decision. Hajiya, ya kamata fa ku yanke. Save my daughter, Ummin ta ce a wahalce. Da sauri doctor ya juya, tausayin Ummi gaba ɗaya suka ji ya ta ƙwalla faranta akan cikin nan. Kullum hirar ta ɗaya, amma yanzu gashi. Sautin kukan bebin da suka ji ne yasa suka miƙe a gaggauce. Me hakan yake nufi? A halin yanzu kan masu kuka su ne suka rinjayi gurin, don kowa ya yi tunanin Hindatu ta mutu. Kallon doctor ɗin kawai suke gaba ɗaya. Baffa ne ya yi ƙarfin halin cewa gawar tana ciki kenan. Wata gawa kenan? Doctor ya faɗa a mamakince, ya ce ban ce kowa ya rasu ba. In fact, congratulations zan ce. Ta haihu, ta haifi 'ya'ya biyu, yanzu ma suna ciki ana gyara su. What? Da sauri suka yi hanyar ɗakin. Doctor ya ce su yi haƙuri a gama gyara su, ba hali su shiga. To, mun baro Kano mun koma cikin babban birnin Jalingo, babban birnin fadar jihar Taraba State. Gaba ɗaya familin ɗin Jen Wada sun bayyana a asibiti kamar yadda doctor ya buƙata. Gaskiya Jen, na yi matuƙar mamakin farfaɗowar patient ɗinka daga koma. Mutane da dama suka yi shekaru a koma, ƙarshe ma su mutu, amma gashi yaron ya farfaɗo, yanzu ya kamata ku je ku gan shi. Da saurinsu suka kai ɗakin. Hibba ce a gaba, suna shiga ya buɗe idonsa cikin sauri. Hibbatu ta ƙarasa tana cewa sannu, ya kake jin jikin? Shiru ya musu bai tanka ba, har suka fara tunanin ko baya magana. Hibba ce ta yi tunanin zuwa ta kirawo doctor, har ta kai bakin ƙofa suka ji ya ce Hindatu. Tsam ta tsaya sannan ta juya tana kallon sa. Da sauri ta ƙaraso gefen gado ta dawo tana kallon parents ɗinta cikin mamaki, sannan ta kalle su da kyau ta ce ya aka yi kasan sunana? Lumshe idanuwa ya bai ce komai ba. Ganin haka ya sa Hibbatu fita da gudu ta kirawo doctor. Tambayarsa suka shiga yi amma ya musu shiru, har doctor ɗin nan yana tunanin ko kurma ne. Can suka ji ya ce ina ne nan? Hospital. Hibba ta faɗa bakinta na rawa. Ka daɗe a nan? Ka daɗe a nan. Watanni 7 kuma ba wanda ya neme ka. Ya sunanka? Ka faɗa mun nambar wayan 'yan gidanku. Da ido ya bi ta kaman yana so ya tuno wani abu. Katse shi ta ce malam, sunanka nake tambayar ka. Ya sunanka? Ka faɗa min namban 'yan gidanku. Allah mai iko, Allah mai girma da buwaya. Buwayi gagara misali, sarkinmu mahaliccinmu Allah subhanahu wata'ala ya kawo ƙarshen wannan labarin, amma ba wai duka complete ya ƙare ba. Wato za mu sake dakatawa zuwa wani lokaci. Na san da yawa ba za su ji daɗin haka ba, amma na yi amfani da wannan damar ne in sanar da ku cewa akwai dalili guda biyu. Wato in dalili ya wuce ɗaya ya zama dalilai ko? To akwai dalilai guda biyu zuwa uku waɗanda suka sa dole za mu dakata da wannan labari. Mu ci gaba da kundin cinikayya da kuma sabon labarinmu mai suna Cin Amanar Ƙauna. Cin Amanar Ƙauna. Ku faji sunan labarin, Cin Amanar Ƙauna. Tafiya suke cikin wani irin gudu na fitar hankali wanda kai a lokacin idan ka gansu sai kai tunanin sama ma za su tashi. Sannan Hanan da ke zaune mazaunin mai zaman banza, kallo ɗaya za ka yi wa fuskar ta kasan zuciyarta cike take da tsananin tsoro da fargaba. Ganin ba zai sassauta gudun ba, don tun tasowarsu take yi mishi ƙorafi akan ya daina wannan gudu, amma ina, ta ɗaura kanta a jikin shi ma, amma ina, ta ɗaura kanta a kafaɗar shi, amma ina, ta kira sunan shi cikin sanyin murya tana ba shi haƙuri, amma ina. Kabir, don Allah ka daina gudun nan, kaga ga ruwan sama nan ana yi, ya kamata ka sassauta, kuma gida muka nufa, saurin me muke yi don Allah? Kabir ya yi murmushi, ya sa hannuwan shi ɗaya ya ƙara janyo ta jikinsa, ya ci gaba da driving da hannu ɗaya yana ɗan shashafa ta yana ba ta haƙuri. Haba my sweet, ki kwantar da hankalinki, yar tafiyar da muke ba wata mai yawa ba ce. Haba, duk kin dame ni, kin dame kanki, please ki bar ni kawai, domin so nake nan da 9 na dare na kalle mu mun isa cikin gari, don akwai wani appointment da nake da shi ƙarfe 9:15. Lafewa ta ƙare a gefen kafaɗar shi tana murmushi ƙasa-ƙasa ta yi magana cikin jin ɗan nauyin shi da kunya. Da ƙarfi ya bugi wani abu kuma sannan ya ji ya bi ta kanshi. Daga shi yara nan sai da suka tsorata saboda yadda motar su ta yi wani irin tangal-tangal, don ji suka yi kamar ma za su kife a ƙasa.
Hanan ta girgiza kanta tare da kamo hannuwan shi ta riƙe ta ce, "Yaya Kabir, bai kamata mu tafi ba saboda ina ganin ko wata dabba muka taka, please mu je mu gani." Tana faɗar haka ta fara kiciciniyar buɗe ƙofa da ke setinta tana ƙoƙarin fita. Whoop, Kabir yayi ya janyo hannuwan ta ce, "Ki bari in je in gani, domin kina fita zaki je ki jiƙe." Yana gama faɗar haka ya juya sit ɗin baya ya ɗauko wani umbrella da ke soke, sannan ya juya zai fita. Ganin jikin Hanan yayi yana ta rawa yana karkarwa, ya tsaya ya dube ta gami da jawo hannuwanta duka biyu ya ce, "Please ki kwantar da hankalinki, na faɗa miki babu abun da muka taka, kuma sannan idan na fita ban ce ki fita ba har sai na dawo." Daga kanta kawai ta yi, amma ita kanta ta san ba wai don ta samu natsuwa ba ne ta amsa masa. Wubiye ya buɗe mota ya fita da sauri, ya buɗe tare da torchlight da ya ɗauko ya koma baya wajen da suka baro. Jinin da ya gani ne ya sa gaban shi ya faɗi, da sauri ya idasa isa wajen. Cikin tashin hankali ya ƙara buɗe idonsa saboda abun da ya gani. Wata matashiyar mace ce ya gani a cikin jini tana nishi sama-sama. Durƙusawa ya gabanta yana salati cikin tashin hankali, ya kama hannuwanta ya ɗan girgiza ta. San matashiyar nan ba bata ma san abin da yake yi ba, don banda numfashinta da take ƙoƙarin yi yanda ka san mutuwa za ta yi, yadda ka san rai zai fita, numfashi ya je sama ya dawo, haka yake yi mata. Miƙewa ya tsaye yana kallon ta tare da saka abubuwa da dama a cikin ransa yana sakawa. Shirun da Hanan ta ji ya sa ita ma ta matsa hon ɗin mota da ƙarfi. Firgigi Kabir ya dawo daga tunanin da ya faɗa, ya zabura ya kama gangar jikin matar, ya janyo ta daga bisa titi zuwa cikin ciyayi da ke gefen titi cikin wani irin saƙo. Wuf! Ya fito yana waige-waige don kada wani ya gan shi. Kai tsaye nufi motar su ya buɗe ya shiga. Hanan da ke zaman jiran shi ta kalle shi cikin damuwa ta ce, "Ya Kabir, me muka taka?" Kuma kun kasa kunne ku ji me suka taka ko? Ko kuma kun kasa kunne ku ji amsar da za ya ba wa matarsa. Shin zai ba ta amsa ya ce ɗan adam ya taka, ko kuma zai ce mata wani abu daban wanda ba ɗan adam ba daga cikin dabbobi? To me zai ce mata? Ta kun dai ga mace ya taka, mace ma mace ƙarama, wato budurwa. Ko tana da aure ko bata da aure wannan ba mu sani ba. Sai dai mun tafi cikin labarin Cin Amanar Ƙauna, wanda ni Sadiq Namiji One zan ke kawo muku shi. Cin Amanar Ƙauna, Cin Amanar Ƙauna. So mu haɗu da ku a littafin Cin Amanar Ƙauna. Idan an settling abin da ya shafi Satar Fita, dalilan da ya sa tun farko ma aka dakata da Satar Fita kenan. Amma yanzu na dawo ne don in sanar da ku abin da ya sa muka dakata a baya. Yanzu na kawo gabar da ya kamata in sanar da ku, kuma na sanar da ku. So ku zauna cikin shiri, in an settling shikenan sai mu ci gaba da Satar Fita har ya ƙare. Yanzu labaran da za mu tafi da su su ne Kundin Cinikayyar da muke karantawa da kuma Cin Amanar Ƙauna. Ma'asalaman ku, sai an ku.